أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanwa musulmi, muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya wanda yake maishi tsarkakakken sarki, wanda ya samar da dukkan halittu daga rashi, mai kuma sarrafa su zuwa ga inda ya so, wanda yake da kyawawan sunaye da kuma siffofi maɗaukaka, wanda ya cancanci ibada ta gaskiya, shine abin bautan gaskiya, shine abin bautan na farko, shine abin bautan na ƙarshe, shine abin bauta a sama, shine abin bauta na gaskiya a nan ƙasa. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo da ya yi mana albarka, ya kuma yi ma abin da muke karantawa albarka. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace duniyar lahira. Allah ya mana maganin dukkan fituntunu da masifu. Allah ya kare mu daga dukkan fituntunun da suka bayyana da kuma wanda suke ɓoye. Allah muke roƙo da ya rusa miyagun mutane waɗanda suke nufin musulmin wannan ƙasa da sharri, wanda suke nufin wannan ƙasa da sharri, Allah ya rusa su. Gurɓatattu a cikin jami'an gwamnati, a cikin jami'an tsaro, a cikin talakawa, a cikin sarakuna, a cikin hakimai, a cikin dagatai, a cikin masu anguwanni, a cikin maza da mata, Allah muke roƙo idan masu shiriwa ne Allah ya taimake su su shirya, su komo su zama mutanen ƙwarai. Idan ba masu shiriwa ba ne, sharri ne, sun zame kansa, Allah muna roƙonka ka reɗe suka zubar. Ya Allah muna roƙonka ka kwashe su, ka zubar da su baki ɗaya, ka halaka su. Daman da ka ba su ya rabbal alamin ka karɓe, domin tsarkin sunayenka ya rabbal alamin. Ɗan uwa musulmi, a jiya mun tsaya shafi na 87 a cikin wannan littafi mai suna Adda'u Waddawa, wanda babban malamin musulunci al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya rubuta. Allah ya kare shi da rahama. Yau kuma za mu tashi a dai wannan shafi na 87. Faslun, rabewa. Al-ma'asi taslubu sahibaha asma al-madh wa sharaf. Wato ayyuka na sako masu girma wanda Allah ya hannu bayi su aikata, ya ce idan an nisance su wato zai kankare ƙanana. Wayannan ayyuka su suke sance ma masu yi wato sunaye na yabo da kuma sunaye da suke gadar da daraja. Za su ɗebe mai wannan albarka, za su ɗebe mai wannan daraja, za su ɗebe mai wannan yabo. Wa min uqubatiha, daga cikin uqubobi da ayyukan sabo da Allah ya hannu bayi suke yi ma wanda ya ci gaba da yin su bai kalli hannun ba ta hanyar girmama Allah, ya ci gaba da yi bai istighfari ya tuba ba. Domin istighfari ana so ne a gauraya shi da tuba, da inda bawa zai yi da na sanin abin da ya aikata a duk lokacin da ya tuna wannan laifin, ya kuma niyan ba zai ƙara komawa aikata wannan laifin ba kowace irin dama ce ya samu, sannan kuma ya daina aikatawan. Wannan shine sharɗan tuba tsakanin bawa da mahaliccin shi abin bauta na gaskiya, Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko da santsi ya kwashi mutum, inda ya cika wa'annan sharuɗa, to kada ya yadda a tafi a haka, shedan ne ya sake irin sabunta tuba irin haka. In hakan zai faru da shi sau 100, Allah maɗaukakin sarki zai yafe mishi. Domin shedan masifar shi ta yi yawa, bala'in shi sun yi yawa. Allah maɗaukakin sarki ya yi mana taimako. Yake cewa daga cikin hukubobin nasu, annaha taslubu sahibaha asma'al madhi wa sharaf. Su suna sance ma masu yi Suna sance mai aikata ayyuka na laifi waɗanda Allah ya hana ya ce a yi nisance su, suna sance mai sunayen yabo da kuma sunayen daraja. Wa taksu asma'a dhammi wa saghar, kuma suna mai riga, suna mai tufafi irin na suka da kuma tufafi irin na kaskanci. Ma'ana suna gadan mai da kaskanci, suna gadan mai da wato batanci da rashin alkhairi. Fataslubuhu ismal mu'min, za su sance mai suna a matsayin shi na mumini. Wal birri, za su sance mai suna na nagarta, ko za su sance mai suna na albirri, nagartacce. Wal muhsin, za su sance mai suna na mai kyautata aiki ga Allah, wanda yake da tabbacin Allah na ganin shi duk da shi bai ganin Allah, shi yasa yake yin aiki tukuru dan ya san Allah yana ganin shi. Wal muttaqi, za su cire, za su tube mai suna na mai tsoron Allah, wanda ke jin tsoron Allah a sirce da bayyane. Wal mutiya, za su tube mai suna na mai da'a, wanda yake yin abin da Allah ya ce a yi gwargwadon iyawan shi, abin da kuma Allah ya hana yake hannuwa kamar yadda Allah ya yi umarni, yake kuma tuba akan abin da sun tsiye kwashe shi tare da cika sharuɗan tuba. Wal munib, za su sance mai suna na a matsayin shi na mai komawa zuwa ga Allah, mai komawa zuwa ga Allah, mai miƙa wuya zuwa ga Allah, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya yi umarni, ya ce wa anibu ila rabbikum wa aslimu la, ku zama masu koma zuwa ga Allah Ubangiji kuma halicci, abin bauta na gaskiya, kuma ku miƙa wuya zuwa gare shi a cikin dukkan komai. Bayan nan walwali, za su sance mai suna a matsayin shi na mai son Allah, majibincin Allah, wanda ya ɗamfara kan shi ga Allah, za su cire mai wannan suna. Walware, ayyukan sako suna tuɓe wa mutum suna a matsayin shi na mai tsantseni, ya koma mutumin kawai da yake haka sake, wanda baya kallon wani da baibayi da aka mai. Wasale, za su tuɓe mai suna a matsayin shi na mutumin kirki, nagartacce, wanda yake zaɓaɓɓe daga Allah. Wal abid, za su tuɓe mai suna a matsayin shi na mai yi ma Allah ibada, mai kula da ambatan sunan Allah, mai kula da karanta Alkur'ani, mai yawan yin ibada ta sallah, ibada ta azumi da sauran ayyuka na ibada wanda musulunci ya zo da su. To in dai ayyukan zunubai ne bawa ya yadda ya dinga yin su, to za su raba shi da wayannan alherin. Wal khaif, da wanda yake jin tsoron Allah, tsoron gamuwa da Allah, yana aikata laifi, jikin shi na rawa in ya gamu da Allah yaya zai kwance kabari, jikin shi na rawa idan ya zamanto ya ci gaba da aikata laifi, yaya rayuwar shi za ta kare, jikin shi na rawa a gobe kiyama menene makoman shi? Shine mai jin tsoron Allah wanda jikin shi na rawa, gaban shi na faɗi. To wanda duk ya tasa laifi a gaba zai tube mai irin wannan siffa wacce take siffa ce mai kima da daraja. Wal awwab, sannan zunubi dai zai tube mai siffa na mai komawa zuwa ga Allah. Ni'mal abd innahu awwab, madalla da wannan bawa, lalle shi mai komawa ne zuwa ga Allah, wanda a duk cikin al'amarin shi na mai komawa zuwa ga Allah. Wa tayyib, kuma za su sance mai suna na abin da ake ce wato tsarkakakke, wanda yake ya tsarkake zuciyar shi da dukkan abin da ke daudatar da zuciya, ya tsarkake outward appearance ɗin shi daga dukkan abin da ke daudatar da shi, wanda za a ce kai co, ya tsarkake kanshi daga inward appearance da kuma outward appearance wanda mutane suke gani da wanda kuma Allah kaɗai ke iya tsinkaya. To ya tsarkake dan ya tabbatar da duk inda yake yana tare da Allah, tare da ilimin Allah, Allah yana ganin shi akan abin da yake aikatawa. Wal murdi, za su Ayyukan sabo suna tube mu mutum wato suna na yardajje, irin wa'annan da Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su ma sun yarda Allah. To aikin sabo yana tube wa mutum duk wayannan ayyuka, wa nahwiha, da makamantansu. Wa taksuhu, abinda wato ayyukan zunubai za su yi mabawa na tufafi, muguwar tufa, shine ismal fajir, sunan fajiri. Ma'anan fajiri mutumin banza. Wal asi, wanda yake kuma mai saba ma Allah, ma'ana wanda yake baya daidai da abin da Allah ya ce a yi, baya daidai da abin da Allah ya ce a bari. In an ce a yi ya ƙi, in an ce a bari ya yi. To kaga ai wannan masifa ce. Wal mukhalif, da mai saba ma daidai, abin da yake daidai a addini ya saba mishi, abin da yake ba daidai ba ya rungume shi. Wal musi, da mai zuwa da abin da yake mummuna, mai munana kyawawan abubuwa, kyawawan abubuwa ya munana su, munana ya kyautata su, ya cicciɓan makanshi wata irin masifa. Wal mufsid, da mai yin ɓanna, maimakon ya aiwatar da gyara a cikin society da yake, sai dai ya dinga kawo ɓanna. Wal khabith, da kuma wanda yake za su sanya mai tufa a matsayin tufafin ƙazanta, wato zai zama al khabith, ƙazami ne shi, ƙazami wajen aikata miyagun ayyuka, wato yana aikata ayyukan da suke masu muni, ayyuka na ƙazanta, ayyuka na ƙeta da mugunta da rashin alkhairi, za su gadar mai da irin wannan tufafi. Shi yasa za ka ga cewa kwata-kwata baya kallon abin da Allah ke fushi in an aikata, baya kallon abin da Allah ya yarda in an aikata. Shi wannan ba shi ne damuwar shi ba. Damuwar shi menene shaidan ya zaɓan mishi da ya ci gaba da bi. Ya zame wato kamamman shaidan, ya zame cikin kurkukun shaidan, yana nan tare da shaidanu. Shi yasa babu abin da ya tasa a gaba sai aikin shaidanci da kuma goya ma shaidanu baya. Wal maskhut, za su tufatar da shi irin tufafin wato wanda aka yi fushi da shi. Wazani, za su gadan mai da tufafi na mazinaci. Duk wanda ya kasance a irin haka, to irin laifukan da bai yi ɗaya bayan ɗaya zai zo ya dinga cicciban sai yana yi. Wasariq, za su tufatar da shi tufafi na wanda yake ɓarawo mai satan kayan mutane. Wal qatil, da tufafi na mai kisa. Wal kadhib, tufafi a matsayin shi na mai ƙarya. Wal kha'in, mai ha'inci, ya ha'inci jama'ar da yake rayuwa da su, ya ha'inci ƙasar shi. Wannan shine matsalolin da muke fama da su yau da yawa. Wa'annan mabannata da muka ambata, za ga cewa sun ha'inci ƙasa. Laifinsu ma ya kai ga cewa su ƙasar suke maha'inci baki ɗayanta, wato ƙasar suke ha'inta. Babu laifin da ya kai wato ha'intan ƙasa. Kai hatta a doka na bature, treason offense, hukuncin shi kisa ne a ƙa'ida kenan. Cin amanar ƙasa wannan aiki ne mai muni. To ayyukan sabo suna iya kai mutum ga ya faɗa cikin irin wannan halin. Wannan doka ta bature da ake ce treason offense, wanda har hukuncin shi yake hukunci mai tsauri, a musulunci aka samu wannan. Kuma ƙarƙashin samo shi, in ma ba san inda suka samo ba, don in faɗi muku ku sani, an samo shi ne daga wato yin ridda, wanda yake abinda ake ce ma ridda shine kufrul muslim, musulmi ya kafirta ya ba addinin Allah ya komo ya ridda. To wannan cin amana ne, abinda ya cancanta shine a kashe shi, hukuncin shi kenan. To wannan da shine ake amfani. Amfanin da ake yi da shi shine ya kai ga cewa idan aka samu wanda ya ci amanar ƙasar shi, hukuncin shi akwai abubuwan da suke a constitution, su alƙalai suna fassara shi da Lauyoyi suna fassara shi a cewa eh, wannan ya kai da a ce cin amanar ƙasa ne, kuma ga hukuncin cin amanar ƙasa. To wannan hukunci ne mai tsauri aka tattala da a yi ga duk wanda yake yin wannan. Daga cikin wayanda suka yi wannan aikin, wayanda suka yi fice kan wannan aikin, kamar irin mutanen da suke wato 'yan tada ƙayar baya, wayanda suke a kudu maso gabas na wannan ƙasa, jagoransu abin da yake a kai, wannan hukuncin ya cancanta na a yi mishi don ya ci amanar ƙasa, don wannan abin cin amanar ƙasa ne. Da wasu kuma suma da suka bayyana a kudu maso yamma, wanda suke aiwatar da wasu abubuwa a ƙarƙashin ƙabilanci, wanda ta wannan dalilin suke aikata ayyuka irin na ɓanna. To saboda haka abin da ake yi a yau, ta dalilin da idan aka samu wasu mutane waɗanda dan bambanci da bambancin ƙabila wanda za a faɗa musu ana kashe su, ko a dinga faɗa ma jami'an ƙasa ana kashe su, ko a dinga ƙone stations da divisions na neman kai hari ko kai hari ga wato armed forces na ƙasa, wannan duka hukuncin shi treason offense ne, kuma duk wanda ya yi wannan ya cancanta da a kashe shi. Wanda za su je su kai masansanin sojoji wato hari, ko wanda za su yi ambushing tawagar sojoji da suka zo wucewa, dukka wanda suka yi wannan aikin an kama su, wato sunan aikin treason offense, kuma sun cancanci kisa. Da waɗanda suke zuwa su faɗa wa mutane, 'yan tawaye da 'yan ta'adda, kamar irin 'yan Boko Haram, 'yan ISWAP da duk sauran irin waɗannan, wato treason offense ne, hukuncin da suka cancanta kenan. Shi yasa ya wajaba da a yaƙi irin waɗannan. Hakanan kuma da waɗannan bandits da kidnappers, abinda suke yi cin amanan ƙasa ne. Amma saboda ana samun mutanen da suke ba su da ƙwarewa cikin al'amura, ba su san yadda al'amura suke ba, to kai in ba ma daina yin abu ba, ga ƙwararrun malamai masu shekaru, masu ilimin zamani, masu ilimin addinin da sun ci sun ƙoshi, sun sha sun ƙoshi, ba a neme su ba, sai a nemi yara ƙanana wanda ba su da wayewa, wanda ba su da ƙwarewa ta ilimin zamani, wanda ba su da zurfi da ido mai ƙarfi ta wajen gane ilimi, a ce wai su za a tasa a gaba, a sa su, wai da su ne za a nemi cewa a zo a kawo maganar sulhu ake so za a yi. Ba a buƙatan cewa su waɗanda suka ci amanan ƙasa, ba a buƙatan a yaƙe su, ba a buƙatan a hana su. Abinda ake so, su zo an zalunce su, su zo su yi bayani, a zo a zauna da su a teburi na sulhu. Kai daga jin wannan abin ka san cewa ba gaskiya ake nufi ba. Kuma wannan ba shine training ɗin da aka ma sojojin ƙasa ba, ba shine training ɗin da aka ma armed forces na dukkan ƙasa ba. An yi musu training ne su zamanto masu kare ƙasa, masu tabbatar da zaman lafiya, masu kama waɗanda suke criminals. Abinda aka musu training kenan. To amma wannan gurɓatattu da aka sama, gurɓatattu da suka taho, su sai suka ce ai yanzu kaman cewa suke duk wanda ya ga ba a mai daidai ba, ga 'yan ƙasa nan da yawa, ya far musu da kisa. Domin abin da ake karantarwa kenan. In har kana ganin ba a maka daidai ba, ai ga jama'a nan da suke mata, tunda ba makami a hannunsu, wanda aka dama an haramta kowa ya riƙe makami. To tunda kai an baka dama ka riƙe, ka far musu. To idan ka ba abin da kake so za ka samu. To sai zamanto ƙasa kamar nuna so ake a ce duk wanda ya ga abu a mai daidai ba, to ya ɗau makami. In ka ga ba a maka daidai ba, ka ɗauki makami. In ka ɗauki makami, za a rarrashe ka, a kira ka, a baka kuɗi, a kira ka, a dinga a daidaita da kai, kuma a baka da makamin ka tafi da shi. Wannan abun shine tsagwaron cin amana kenan. Cin amana ne kan cin amana. Wannan abun baya rubuce a cikin constitution ɗin ƙasa. Wasu ne da yanzu da suke da dama suka ce su haka za su yi, sai ya zamanto babu yadda za a yi sai dai a sa ido. To amma abun da suke tsoro mu shi muke yi, shine addu'a. Mun tabbatar da cewa Allah abun tsoro ne, mun tabbatar da cewa babu mai iyawa ga Allah, babu mai iya ja da Allah. To saboda haka muna nan mun laɓe ga Allah, Allah ya ƙwatan mana haƙƙinmu akan zaluncin da suke mana, Allah ya saka mana akan wannan abun da ake yi.
Allah maɗaukin sarki ya mana maganin wannan ɓanna da ake yi. Wallotai, ayyukan sabo ta sanadiyar su mutum na iya suna iya mai tufafi ya zamanto mai aiki irin na luwaɗi, wannan aiki na ƙazanta da ya kai ƙololuwa wurin wato ci baya. Walghadir, suna iya mai tufafi ya zama mayaudari. Wa qati'ir rahim, suna iya mai tufafi ya zama mai yanke zumunta. Wa misaliha, da ire-iren miyagun ayyuka, duka ba don kuma ba sakamakon aikata ayyuka na zunubi. Shi yasa zaka dinga ganin ka ce wai waɗannan mutanen mi zuciyarsu wace irin zuciya ce? Dutse ne, zuciyar dutse ke gare su, ko zuciyar tsoka ce? Abin zai baka mamaki. A ce za a haifi yaro jariri, a ɗauki yaron nan a jefa ma kare, kare bai cinye wannan jariri. Wani irin zuciya ke ga irin waɗannan mutanen? Kuma duk wannan wai yana daga cikin abin da aka musu na ramuwa, wai saboda san rai ma har a samu mutumin da yake danganta kanshi da ilimi na addini ya ce ɓannar da 'yan sa kai suke yi, wanda 'yan sa kai ba fa a yadda su sa kan nan ba sai da yadda gwamna, gwamna na jiha sai da yadda shi za su sa kai. In bai yadda ba zai tura jami'an tsaro su kama su, a garkame su dukansu. Ai they are not above the law. Sai da yadda shi gwamna, don cewa bai da wata dama a wani ɓangare. Akwai wata hanya da wani ɓangaren da ya fi shi ƙarfi yake ganin shi ya fi da ya yi. Shi kuma ga abin da kullum ake kuka da zargi da suka, duk in an taho shi ake sawa a gaba, ana ganin abin da ya dace da ya yi ya gaza. To sai aka yarda da cewa to ga wannan babu abin da daga cikin abin da ke ba wato su ɓarayin da suke cikin daji, 'yan Boko Haram da ɓarayin da suke cikin daji da su bandits da dukkaninsu, 'yan sa kai suna ba su tsoro. Wai har sai a samu wannan yana danganta kanshi da addini ya ce ɓannar da 'yan sa kai suke yi sun fi ɓannar da bandit suke yi. Saboda an kulla kawance da su kenan ko? Bandit ne fa wanda za su zo su ce mutum muna buƙatar aika ka kai mana ita daji, ya kai ta dajin, je ka dawo gobe ko jira ka tafi da ita. Wannan fa an yi. Bandit ɗin nan ne fa an samu labarin cewa mutane a mota suka tare su, suka banka mota wuta, duk wanda ya fito su harbe shi. Bandit ɗin nan ne fa za su tsare mutane a daji ɗaure da sarƙa, dukkaninsu a ɗaure, a dinga dukansu, ruwa ya ƙare a kansu, iska ta ƙare a kansu, ga sanyi ya bige su, duka cikin wannan ruwa ma da za su sha babu, wani zubin sai ruwan kwatami, bayan gida ma babu, sai dai su yi a nan wurin da suke, su yi fitsari a nan wurin da suke, kayan su tsutsa yake yi. In aka ce ga su ka tafi inda suke, wani irin wari suke wanda ba za ka taɓa jin irin wannan warin ba sai a tare da su. Idan ɗaya daga cikinsu ya mutu, haka za a sa su ɗauki wannan gawan su je su yar a wuri mai nisa, kuma ana tare da bayan nan ga duka lokaci bayan lokaci, ga zane da ake musu da aska a jikinsu, sun riga sun firgita, wasu ma sun rabu da hankalinsu, domin in ba sun rabu da hankalinsu ba a ce wani ya kwanta ka yanka shi da wuka bayan ka san yanka ka za a yi. Ai dan sun rabu da hankalinsu ne, hankalin ya riga ya gushe, ba su san ta ina aka shigo da su dajin ba, ballantana su yunkurin gudu, yawansu ya zama mara amfani, ba za su iya wani kataɓus na su fuskanci wannan abin su yi kukan kura ba, duk da sun san kashe su za a yi. Sun zaɓi ne kawai su ne ba san mene zai biyo ba, ba san yaya gari zai, ba san yaya rayuwarsu za ta kasance ba. Su dai kawai suna sauraron duk abin da zai zo, kuma abin da duk suke tsammani shine abin da yake mafi muni a irin wannan halin da ake ciki. Banda a yi ma ya fyaɗe, a yi ma uwa fyaɗe, in ma da ‘yar a yi fyaɗe, a yi wa ‘yarta fyaɗe a gabanta, in ma an kama da maza a yi fyaɗe, wani zubin ma a sa ɗaya wa uwarshi fyaɗe, da duk irin wannan abin. To amma shi ne sai a samu wani ya ce ai su bandit, ai su waɗannan 'yan sa kan ma sun fi bandit ɗin yin ɓarna.
Ba mun ce ɗan sa kan ba sa yin ɓarna ba ne ba, tunda ai ba training aka musu ba, ba training aka musu a gidan training ba, gidan training na sojoji ko na sauran wato su sauran jami'ai. Dole ne za a same su da kurakurai, amma ba mu taɓa gamsuwa akan cewa abubuwan da suke wanda ya karya doka nasu ya fi na bandits muni. Ba mu taɓa yadda da wannan, domin ta dalilin su ne ai aka, ta dalilin bandit ne aka same su da ai ba 'yan sa kai ɗin ai sai ta wannan dalilin. Wannan wato san zuciya da san rai inda ya kai wasu kenan har ya kai gaske faɗin irin wayannan maganganun. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya shirye su, Allah maɗaukin sarki ya shirye ire-iren wayannan. Malam yake ce mana fa hadhihi asma'ul fusuq, wayannan sunaye ne na fasikanci. Bi'sa lismul fusuq ba'da al-iman, tirko da suna irin na fasikanci bayan tabbatuwan imani. Domin irin wayannan allati tujibu ghadab dayyan, su ne suke wajabta fushin Allah wanda yake mai bin kowa bashi, wa dukhulun niran, ma'ana wa dukhulan niran, kuma su suke wajabta shiga wuta, wa aishal khizi, da rayuwa irin ta wato kunyata, wal hawan, da wulakantuwa. Wa tilka asma, wa'ancan da muka so mu ambatawa sunaye ne tujibu ridar Rahman, da suke wajabtar da samun yardan mai rahama, wa dukhulal jinan, suke kuma sanya shiga gidajen ni'ima, wa tujibu, suke wajabta sharafal musamma biha, wanda da aka raɗa mai irin wayannan sunan ya samu daraja ala sa'iri anwa'il insan, akan sauran nau'o'in wato mutane. Malam ya ce falau lam yakun fi uqubatil ma'asiya, da za a ce ba abin da ya zamo a cikin uquba ta saba wa Allah illa istihqaqa tilkal asma, sai cewa mai aikata laifi na kaba'ira babu wani abin da zai samu na azaba sai cewa ya cancanci wa'annan miyagun sunaye da wa'annan miyagun sufofi da muka karanta, wa mujibatiha, da kuma abin da suke wajabtarwa na barna, lakana fil aqli nahin anha, shi kadai ya isa cewa a hankalce hankalinka ya hane ka daga aikata su. In dai har sanadiyan kaba'ir zunub za su mai da kai irin abubuwan da ka ji mun faɗi, to wannan kaɗai ya ishe ka daga hannu daga aikata su. To ballantana azaban da aka yi tanaji wanda tsarkaken sarki yake da nufin yin azaba ga waɗanda suke aikata wayannan aikin. Walau lam yakun fi thawabi ta'a illa al-fawz bi tilka al-asma, idan da za a ce babu abin da ya tabbata wurin sakamakon yin da'a ga Allah sai samun ribautuwa, ma'ana sai samun riba bitilkal asma, da waɗannan sunaye masu kima da daraja, wa mujibatiya, da abin da suke wajabtawa kan matsayinka da ya daɗu da darajarka da ta daɗu, da ka zame abun yabo, ka zama wanda yake abun yarda, lakana fil aqli amirun bihada, a cikin hankalinka an samu abin da zai umurce ka cewa to ga hanyar bi, duk da cewa babu abin da za a ɗauko a baka, wannan wato sunayen kaɗai sun isa. Walakin sai dai la mani lima a'ata Allah, babu mai hana abin da Allah ya ba da, wala mu'tiya lima mana'a, babu kuma mai iya ba da abin da Allah ya hana, wala muqarriba liman ba'ada, babu mai iya kusantar da wanda Allah ya nisanta shi, wala mub'ida, babu mai nisantarwa liman qarraba, ga wanda Allah ya kusanto da shi zuwa gare shi. Wa man yuhinillah, wanda duk Allah ya wulakantar da shi, ya tozartar da shi saboda mummunan abin da ya cicciba na kaba'ira, fama lahu min mukrim, ba wanda zai samu mishi da daraja. Inna Allah ya fa'alu ma yasha, Allah tsarkakakken sarki shi ke aikata duk abin da ya so da ya aikata.
La yus'alu amma yaf'al, ba a cewa Allah dan me ya aikata abin da ya zaba ya aikata. Wannan fasali ya ƙare. Sai faslun, rabewa. Al-ma'asi tunqisul aql ko tanqusul aql, wato ayyukan sabo suna tauye hankali. Mutumin da ke da hankali, saboda ayyuka na kaba'ira da yake yi suna rage mai hankali. Da zaran ka kalla wannan, an yi maka bayani, ke da kanka zaka gamsu da haka, zaka gamsu da lalle al'amarin nan kamar ka yake. Za ga cewa wani zubin ba calculation wajen aikata ayyukan saban da ake zuwa a yi. Shi yasa sai ga cewa wani zai yi aikin sabo, daga baya ma sai ya yi tunanin kai ko dai ya yi wanda ya fi wannan yawa ne don ya kuɓuta, don asirin shi ya rufu. Mun san akwai haka da za gani, mutum ne da kanshi zai yi sabo, amma sai ya burin to bari ya ƙara wani sabo kan wannan saban, dan yanzu yana neman rufin asiri, saboda sakamakon wannan saban da ya yi asirin shi zai tonu. To sai shaidan ya ziga shi cewa to ai ka yi wanda ya fi wannan dan asirin ka ya tonu. Shine sai kaga cewa wani kwaɗayi ya ja shi, ya tafi ya yi lalata da wata mata, ta ɗauki hoto, hoton ma na bidiyo, za ta yada a ɓata mai suna. To sai kaga cewa abin da zai zo mai a tunani, ya za a ɓatar da wannan? In an ɓatar da ita ta inda labarin ba zai fita ba, in zai samu daman yadda za a kashe ta, abin da za a yi kenan. Allah kuma kaɗai san wa'inda aka kashe su daga cikin mata ta hanyar irin wannan aikin da aka jina, ta hanyar irin wannan aikin da aka jina ba da labari. Wannan Allah kaɗai ne zai tona asiri a gobe kiyama, in dai mai yi ba ya tuba ne ba. Sai dai kuma in ya tuba, wanda duk ya tuba Allah zai karɓi tuban shi, sai dai Allah ba zai yafe haƙƙinta da aka kashe ta ba. Haƙƙin nan nata na raba ta da rayuwa, Allah zai bibiyi wannan haƙƙin. Ba wai cewa wanda yawa Allah sabo a ce shikenan bai da daraja ta gaba ɗaya, bai da wani haƙƙi da Allah zai kwata mishi ba. Dan aljanna ba zai shiga aljanna ba alhalin yana da wani kafiri da zai shiga wuta. Kafirin na da haƙƙi a kan shi, Allah ba zai bar kafirin nan ya shiga wuta ba sai an zaftari haƙƙin kafirin nan daga gare ka. Wato kenan za a ɗebo laifin shi a ƙara ma kai, kuma kaga an yi da kai baya, inda za ka ƙara gaba can ka rage, an rage maka mukami. Shi yasa abin da ake buƙata istighfari da yawan tuba, duk kuma nisantar miyagun ayyuka dan a samu kuɓuta. Allah maɗaukin sarki ya kare. Wa min uqubatiha, daga cikin abubuwan da ayyukan sabo ke yi na uquba, annaha tu'athiru bil khassa fi nuqsan al aql. Su suna yin tasiri ga keɓantattun mutane fi nuqsan al aql, wurin tauye musu hankali. Fala tajidu aqilaini, baka taɓa samun masu hankali biyu. Ahaduhuma muti'un lillah, ɗaya daga cikin su yana wa Allah ɗa'a, wal akharu asin, ɗayan kuma mai sabo ne. Illa wa aqlul muti'i minhuma awfaru wa akmal, sai wannan da yake wa Allah ɗa'a, hankalin wanda ke wa Allah ɗa'a, sai ka samu cewa su biyun nan da ke da hankali, ɗaya mai yi wa Allah ɗa'a, abin da Allah ya ce ai yana yi gwargwadon iyawan shi, abin da Allah ya hana yana hannuwa. Shi ko wancan mai hankali ne, amma santsi yana kwashen shi, ya zame wato kamamman shedan, yana cikin kurkukun shedan. Saboda haka yana bin san ran shedan, yana bin son zuciyar shedan. Sai ka samu cewa shi wannan da ke wa Allah da'a ya fi shi cika hankali, ya fi shi kuma wato yawa na hankalin, hankalin nashi ya fi wato dunkuluwa wuri guda da kuma yawa da kuma cika. Wa fikiruhu asah, kuma sai ka samu tunanin mai yi wa Allah da'a, tunanin shi ya fi inganci. Wa ra'ayuhu asad, sai ka samu kuma ra'ayin shi da fahimtar shi ta fi zama daidai. Wa sawabu qarinu, sai kuma ka samu daidai shine abokin gamin shi. Wali hada, saboda haka ne tajidu khitab alquran, zaka ga maganar da alqur'ani ke yi, innama huwa ma'a ulil uqul wal albab.
Zaka ga cewa Allah yana yin magana ne da ma'abota hankula da ƙwaya ta basira hankali, wal uqul, da kuma in an ce hankali shine abin da ake nufi shine da baibayin mutum, shi ke maka da baibayi daga aiki irin na dabbobi. Shi hankali kenan, da baibayi ne, shi zai maka da baibayi in za ka faɗi magana ka faɗi ta kirki, in za ka yi aiki ka yi aikin mutanen ƙwarai, in za ka yi wani hali ka yi hali na nagartattun mutane. To shi hankali aikin da yake yi kenan. Ka ƙaulihi, kamar yadda yake cewa wata kunu, ku ji tsoro na asircenku da bayyane, ya ulil albab, ya kuma abota cikar hankali. Wa ƙaulihi, da cewar shi tsarkakakken sarki, fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya ulil albab, ya kuma abota cikar hankali, la'allakum tuflihun, in kun yi haka ne za ku samu cin nasara. Wa ƙauli, da cewar da yake yi, duniya ai cike take da masu hankali, waɗanda suke da jarabawa ta gushewar ƙwaƙwalwa da rashin hankali kaɗan suke, amma asali ga mutum, asali ga halittar mutum shine mutum mai hankali ne shi. Wannan shine asali ga halittar mutum, wanda za ka gan shi cewa ga mutum iya mutum amma ba hankali, wato kamar dabba, kaɗan ne a cikin mutane da Allah maɗaukin sarki ya ɗauke musu alƙalami, su babu alƙalami a kansu. To shi yasa sai yake faɗi ayoyin shi da suke cike cikin Alƙur'ani, abubuwan da ya kamata ta sanadiyarsu a samu nagartuwa, sai ya ce to dalili wa ma yadhakkaru illa ulul albab, babu masu tunawa sai ma'abocin cikar hankali. Shi yasa ka gani cewa runguma addinin musulunci da runguman sunnan manzon Allah da yin aiki na gari da yin aiki tukuru da tsayuwa tukuru da duk abin da zai amfane ka kana nan tsare da shi, kana nan kana bibiyan shi, duk abin da zai cutar da kai a addininka, a mutuncinka, a rayuwarka, a ƙarshen al'amarinka, kana nesa da shi. Babu masu yin haka sai waɗanda suke da cikar hankali. Wa nadha'iru zalika kathira, abubuwan da suke kini ga haka, ma'ana abubuwan da suke masu kama da haka suna da yawa, yawan da yake mai matuƙar yawa ga duk mai bibiya yana karantawa. To da fatan inda muka kai a wannan lokaci, abun da muka faɗe shi daidai, Allah maɗaukin sarki ya ba mu lada, wanda muka kuskure ko muna neman yafiya a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a wannan ƙasa. Allah ya mana maganin fitintunu. Jami'an gwamnati da jami'an tsaro, Allah maɗaukin sarki ya taimake su akan alkhairi, Allah kuma ya taimake su akan nisantan sharri ko kawo sharri. Waɗanda suke kuma gurɓatattu cikin talakawa, cikin sarakuna, cikin hakimai, cikin jami'an, dukkaninsu baki ɗaya, kuma ba su da niyyar su shiryu, Allah maɗaukin sarki ya tafiyar mana da su. Allah maɗaukin sarki ya tafiyar mana da su. Allah ya mana maganin su baki ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya da bunƙasan arziki a wannan ƙasa tamu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.